Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta saki ɗaruruwan fursunoni Falasɗinawa bayan da ta jinkirta sakin su. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa Washington domin tattaunawa da shugaba Trump kan yaƙin Ukraine. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan matakin da jam'iyyar APC ta ɗauka na zarcewar shugabanta na riƙo Abdullahi Umar Ganduje.
Matsawar shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa suka ci gaba da mara wa Ganduje baya, kamar da Hausa suke cewa mai yiwa wanda bai san liman to sai dai ya nemi wani masallaci kuma.
Ƙungiyoyin ƙwadago a jamhuriyar Nijar sun yi watsi da buƙatar cire wani kaso daga cikin albashin mambobinsu.
A lokacin da su 'yan kwantaragi ke jira a ɗauke su aiki dindindin, a lokacin da su ma ma'aikata su ganin ta kamata a ƙara masu albashi, to a lokacin nan ne kuma ake cewa su ne za a tambaya.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga labaran duniya. Isra'ila ta saki ɗaruruwan fursunoni Falasɗina a rukuni na ƙarshen musayar fursunoni kashi na farko na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Motocin bas-bas sun kai Falasɗinawan Ramallah a gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, inda aka tarbe su cikin farin ciki. A nata ɓangaren ita ma Hamas ta bayar da gawarwaki huɗu na 'yan Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza waɗanda hukumomin Isra'ilar suka tantance.
Phase two would see the release of all the remaining Israeli hostages, alive or dead. It would
Wakilin BBC ya ce a kashi na biyu na yarjejeniyar za a saki dukkan 'yan Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su a raye ko a mace. Haka kuma wato dakarun Isra'ila za su janye gaba ɗaya daga Gaza. A ranar Asabar ne da Isra'ila ta dakatar da batun sakin fursunonin 600 bayan da ta zargi Hamas da karya wasu sharuɗan yarjejeniyar da aka cimma. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya isa Washington gabanin tattaunawa da shugaba Donald Trump a yau Alhamis. Tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan yaƙin Ukraine. Keir Starmer ya shaida manema labarai cewa akwai buƙatar Amurka ta tabbatar ta dakatar da Rasha daga kai ma Ukraine hare-hare idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
We will play our part, and I've been clear that we'll need a US backstop.
Wakilin BBC ya ce Keir Starmer ya ce za su iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai suna buƙatar goyon bayan Amurkar. Tun da farko dai Trump ya bayyana cewa ya rage wa Turai wajen ba da kariya ga Ukraine idan inda ya ce babu tabbas kan ko Amurka za ta taimaka. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta tura dakarunta zuwa Rasha domin taimakawa a yaƙin da take da Ukraine. Koriyar ta Kudu ta ce an kai dakarun ne a yankin Kursk wanda dakarun Ukraine suka mamaye wani ɓangare nashi. A baya an yi kiyasin cewa dakarun Koriya ta Arewa akalla 11,000 ne ke taya Rasha yaƙin, inda rahotanni ke cewa hakan ya ƙara ƙazanta yaƙin. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Gwamnatin Trump ta soke yarjejeniyar da ta baiwa Venezuela izinin shigar da wani daga cikin man da take haƙowa Amurka, duk da takunkumai da aka ƙaƙaba mata. Mr. Trump ya ce shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro bai cika alkawarin da ya ɗauka na kwashe 'yanci rani 'yan ƙasar daga Amurka ba. Mataimakin shugaba Maduro ya kira matakin da mai matuƙar illa kuma marar daɗi. Shugabar 'yan hamayya a Venezuela Maria Corina Machado ta ce matakin ya nuna cewa shugaba Trump na tare da al'ummar ƙasar.
The concession enabling the American company Chevron to extract.
Wakilin BBC ya ce a 2022 ne gwamnatin da ta shuɗe ta Biden ta ba kamfanin Amurka Chevron izinin haƙar mai a Venezuela. Gwamnatin Trump ta aike da wata sanarwa ga hukumomin tarayyar ƙasar inda ta umarce su da su shirya tsare-tsaren rage ma'aikata. An gaya hukumomi su gabatar da tsare-tsaren su nan da 13 ga watan Maris don rage yawan ma'aikata da daidaita ayyukansu. Ɗaya daga cikin jigajigan gwamnatin Elon Musk ya bayyana wa shugaba Trump a wajen taron majalisar zartarwa na farko da aka gudanar a jiya Laraba cewa Amurka za ta durƙushe idan har aka kasa rage wasu shirye-shiryen gwamnati. Gwamnatin Trump ɗin ta kuma ce za ta kawo ƙarshen kashi 90 cikin 100 na tallafin ƙasashen waje da Amurkar ke bayarwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta saki ɗaruruwan Falasɗina a wani ɓangare na rukunin ƙarshe a musayar fursunoni mataki na farko da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Motocin bas sun kwashe wasunsu zuwa Ramallah da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, inda suka samu kyakkyawar tarba, akwai kuma wasu da aka kai gabashin birnin Kudus. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Musayar fursunonin shine na ƙarshe a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ke cika a ranar Asabar, inda ɓangaren Hamas suka saki gawakin 'yan Isra'ila huɗu da ake garkuwa da su, wanda jami'an sojin Isra'ilan ke kan tantancewa. Fursunoni Falasɗinawa 600 aka saka, kuma sama da 400 daga cikinsu sojojin Isra'ila ne suka kwashe su a Gaza a lokacin yaƙi, da kuma mutane 50 da aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidajen yarin Isra'ila. Yahaya Shrida ɗaya ne daga cikin Falasɗinawan da suka shaƙi iskan 'yanci, ya nuna farin cikinsa lokacin da ya ga 'yan uwa da abokan arziki sun fito domin tarbarsa a Ramallah. A tattaunawarsa da 'yan jarida ya ce ba zai iya kwatanta abin da yake ji a zuciyarsa ba.
خرجنا من معاناة.
Ya ce an fito da mu daga ƙangin azaba, kamar an tono mutum ne daga cikin kabari. Babu wani wanda ake tsare da shi da zai iya bayyana yanayin da muka shiga, musamman ganin sau biyu ana samun jinkiri wajen sakin mu. Ba zan iya misaltawa ko ba da labari ba, ba zan iya cewa komai ba. Su ma wasu daga cikin iyalai da 'yan uwan fursunonin da suka yi carko-carko a gaban asibitin da Tarayyar Turai ta samar a Gaza suna jira na ta bayyana ra'ayinsu. Ga dai abin da Iman Sahalu da ke cewa ta kewa mijinta ta zaƙo ta sake sa shi a idan take cewa.
انت متخيل انه هو
Ba zan iya kwatanta abin da zan ji ba da zarar na jiyo muryarsa. Idan na jiyo muryarsa, duniya ba za ta iya ɗaukan farin cikin da zai mamaye ni ba. Yanayi ne da ban ma san ta inda zan fara ba. Ban san abin da zan ce ba. Ban ma san abin da zan ji ba. Da fari dai an samu jinkiri wajen sakin Falasɗinawan 600 a ranar Asabar, bayan Isra'ila ta zargi Hamas da karya ka'idojin tsagaita wuta. Hamas ta baiwa Isra'ila gawakin mutanen nata huɗu a wani keɓaɓɓen yanayi ne cikin sirri. Wannan na da alaƙa da Allah wadai da Isra'ila ta yi da yadda Hamas ke fitowa fili ana nuna wa duniya musayar fursunonin da shirya taro ana kaɗe-kaɗe. Gawakin da aka bata a yanzu sun hada da na Shalom Mansur mai shekara 86 da Ohad Yahalomi mai shekara 50, sai Chani Idan mai shekara 50 da Itzik Algarta mai shekara 69. Dukkaninsu dai ana kan binciken ƙwayoyin halittarsu.
To a gaishe da Umar Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Masana siyasa a Najeriya sun fara tsokaci akan matakin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta ɗauka na goyon bayan zarcewar shugabanta na riƙo Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaba mai cikakken iko. Taron koli na jam'iyyar da aka yi a jiya Laraba ne ya sanar da matsayar jagororin jam'iyyar a game da kujerar shugabancin, wadda aka yi ta hasashen za ta koma wani yankin ƙasar ba wanda Ganduje ya fito ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugabannin jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci babban taron kolinta da ya gudana jiya Laraba a birnin Abuja ne suka kada ƙuri'ar goyon baya ga mulkin shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Sanarwar jam'iyyar APC ta ce taron ya ɗauki matakin ne ta la'akari da irin nasarorin da jam'iyyar ta samu a zaɓukan da aka yi a ƙarƙashin shugabancin Ganduje da yadda ake ci gaba da samun mutanen da ke ficewa daga wasu jam'iyyun ƙasar suna komawa APC. To koya masana ke kallon wannan mataki? Farfesa Abubakar Kari masanin siyasa ne kuma malami a jami'ar Abuja.
Tun da daman a wannan jamhuriya jam'iyyu kusan za a ce musamman jam'iyyun da suke kan karagar mulki, fada shugaban kasa ne ko shugaban kasa kusan za a ce shine wuka shine nama akan shugabancin jam'iyya. A duk lokacin da shugaban kasa yake son wani ya ci gaba da koma ya zama ko kuma ya ci gaba da zama shugaban jam'iyya ko ma ya riƙa mukami a jam'iyya, shikenan zai riƙe. In kuma aka samu akasin haka to sai ya kau. To bisa ga dukkan alamu Tinubu yana jin daɗin salon mulkin Ganduje, ya kuma ma faɗa ƙarara kamar yadda shi ma Ganduje ya nuna cewa babu wani gwani sai Tinubu.
Kafin yanzu dai akwai wasu 'ya'yan jam'iyyar APC musamman daga yankin arewa ta tsakiya masu faɗi tashin ganin shugabancin jam'iyyar ya koma yankinsu, saboda a cewar su hakan ne adalci ta la'akari da yarjejeniyar da jam'iyyar ta kulla a baya. To ko yankin arewa ta tsakiyar ya haƙura da wancan fafutuka kenan? Sanata Salihu Mustapha mai wakiltar Kwara ta tsakiya yana cikin jigajigan jam'iyyar daga yankin.
To abin da ya kamata mutane su gane a siyasa, duk abin da ka gan an raba, ko shugabancin jam'iyya ne ko kuma yadda za a zaɓi gwamna ne, kullum ana yi ne akan abin da ana kiran political strategy. Za ku dubi wannan ne zai fi dace ma jam'iyyanku a wannan lokacin. In lokacin siyasa ta zo, in ya kamata A kai wannan ɓangaren saboda a samu karɓuwan mutanen wajen, saboda ana hangai wai in aka yi haka za a samu irin goyon bayan 'yan kasa, dole za mu yi wannan.
Shi ma Farfesa Abubakar Kari na ganin cewa a halin yanzu kusan ana iya cewa bakin alkalami ya bushe.
Su dai yan wannan sashi da ma masu tunani ko kuma da'awar cewa ya kamata shugabanci da kuma wancan yanki, za a ce a ƙasa babu alama cewa za ta cimma ruwa.
Mun ga akwai 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda ke nuna fushinsu ga yadda ake tafiyar da harkoki a jam'iyyar da kuma salon mulki ma. Me kenan ake hasashe a siyasance zai iya faruwa da waɗancan 'ya'yan jam'iyya?
To, waɗansu sun riga ma sun fara fanɗarewa, irin su Nasiru El-Rufai da su Amaechi da ɗaiɗaiku irin su. Su sun fito ƙarara sun ɓara, wasu kuma suna nan suna ta gunaguni mai gwiwar su ta ce sanyi. To amma ni ina ga matsawar shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa suka ci gaba da mara wa Ganduje baya, kamar da Hausa suke cewa mai yiwa wanda bai san liman to sai dai ya nemi wani masallaci kuma.
Masana dai na ganin cewa za a ci gaba da taso da wannan batu na shugabancin jam'iyyar APC daga lokaci zuwa lokaci, kuma nasarar kowane ɓangare ta dogara ne da irin ƙoƙarinsa wajen kamun kafa daga manyan masu faɗa a ji a tafiyar da harkokin mulki a matakin tarayya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun babban taron jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya sai kuma na rikicin cikin gida jam'iyyar hamayya ta NNPP ke fama da shi wanda yake ci gaba da ruruwa. Tun bayan da wani ɓangare na jam'iyyar ya kori wasu 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na jam'iyyar. Su kuma suka bayyana korar jagoran jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, daga jam'iyyar. Suka kuma dakatar da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Akan haka ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin tushen wannan rikici da ya dabaibaye jam'iyyar daga bakin Injiniya Buba Galadima, sakataren kwamitin dattawa na ƙasa na jam'iyyar ta NNPP mai alamar littafi da hular ilimi.
Ba rikici ba ne, abu ne mai sauƙi, kuma san rai ne irin na ɗan Najeriya. Wa'annan mutane muna tare da su, kuma jam'iyya ba ta gado ba ce, domin duk jam'iyyar da za a kafa a dokance sai an ce jam'iyyar nan an buɗe ta ga dukkan halattaccen ɗan Najeriya, yana da dama ya nemi mukami a wannan jam'iyya, ko kuma in zai takara na wani abu sai ya yi takara a tutar wata jam'iyya. To mun sani waɗansu suna cewa mun zo mun same su a cikin wannan jam'iyya. Ina da dama in shiga kowace jam'iyya kuma in nemi mukami, in an bani mukamin nan, in an zaɓe ni dole a bi ni. Amma fa ba za a yi zaɓen nan ba sai a idon hukumar zaɓe sun tabbatar da cewa abin nan da aka yi shine daidai. Amma su wa'annan mutane sun ɗauka sarautar gargajiya ce, tun da su sun daɗe a cikin jam'iyya, ba yadda za a yi baƙo ya zo ko da an zaɓe shi ya karɓi jam'iyya. In ma ya karɓa dole ba zai komi ba sai da izininsu. To babu fa wannan dokar a tsarin kundin mulkin ƙasar Najeriya, babu shi a dokan hukumar zaɓe, babu shi a dokar jam'iyyar NNPP da kanta.
To kana cewa babu rikici, amma kuma sai gashi ta bayyana muraran an kori 'yan majalisa, su kuma sun kori wasu kusoshin jam'iyyar taku.
A'a, ba haka ba ne. Mu ne muka dakatar da waɗansu 'yan jam'iyyarmu, 'yan majalisan, kuma sun san hujja, domin waɗansunsu sun karɓo kwangila a gun gwamnati mai ci domin su zo su wargaza wannan jam'iyya. Mu kuma a bisa fahimtar mu babu mutum mahaluki yau a ƙasan nan da wannan gwamnatin APC take jin tsoro ko yake mata barazana saboda farin jininsa ko saboda karɓuwarsa kamar Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma wannan ai sai a ce zargi ne kawai kake yi.
To, na farko dai ban kama sunanka ba. Kuma su kansu waɗanda suke ikirarin su shugabannin jam'iyya ne, ai ba su ce su suna shugabannin jam'iyyar NNPP wanda hukumar zaɓe ta yadda da shi ba. A'a, sun ce suna ikirarin su shugabannin jam'iyya ne na NNPP mai kwando, wanda an riga an shiga wannan tarihi domin babu jam'iyya mai kayan marmari a INEC.
Amma baka ganin ba wai wannan ne hanzari ba, kawai dai rashin iya shugabanci ne ya jawo shi wannan rikici a jam'iyyar ku?
Eh to, in ka ce rashin iya shugabanci, Na iya cewa da kai gaskiya ne, tunda mu shugabanninmu ba su saci kuɗin al'umma ba, balle su ba wani ƙato ya ci don a sayi ra'ayinsa.
To yanzu wani ɓangare ne kenan takamaimai za a iya cewa shine sahihi na jam'iyyar NNPP?
Ai kana iya buɗe yanan gizo shafin INEC ka gani shin wanne NNPP ɗin ne aka yadda da shi, kuma su waye ne shugaban NNPP da aka yadda da su, kuma wace launi ko tuta na jam'iyyar nan ita hukumar zaɓe ta yadda da shi. To idan ka yi nazari a shafin INEC za ka ga cewa jam'iyyar NNPP da aka yadda da ita, ita ce mai launin tuta na ja, fari da kuma ja da kuma tambarin hoton littafi da hula irin na digiri a sama. Wannan ita ce a yanzu INEC suka yadda da ita.
Injiniya Buba Galadima kenan, sakataren kwamitin dattawa na ƙasa na jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hular ilimi. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda aka sake zaman sulhu da 'yan bindiga a yankin birnin Gwari. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin ƙwadago da dama a ƙasar suka yi watsi da buƙatar da gidauniyar haɗin gwiwa ta ƙasar ta miƙa masu, ta cire wani kaso daga cikin albashin mambobinsu domin samun kuɗaɗen gudanar da wasu ayyukan gwamnati. Ƙungiyar malaman makaranta na kan gaba wajen nuna rashin amincewarsu. Ga dai rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikatan ɓangare daban-daban na nuna adawa da shirin na yanke wani kaso daga cikin albashin ma'aikatan da ake shirin yi don amfanin gidauniyar haɗin gwiwa ko ƙwaryar tarbace ta FSSP. A cikin wata wasiƙa ce da sakataren gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na JTN ya aiki wa ƙungiyoyi mambobinta da zumar neman ra'ayinsu kan wannan buƙata ta gudunmuwar ga wannan gidauniya ta FSSP. Sai dai ƙungiyoyin ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen watsi da wannan buƙata, inda ƙungiyoyin su ma a rubuce suka aiki wa uwar ƙungiyar da ra'ayoyinsu. Ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan na ɗaya daga cikin na farko da suka yi watsi da wannan ƙuduri, tare da ƙin amincewa da duk wata hanya da za a bi wajen yanke albashin mambobinta. A cewar mataimaki na farko na sakataren ƙungiyar Gala Dauda.
Ƙungiyar mu ta malaman makaranta ba za mu ba da umarni ba a huda dala a kuɗin biyan ma'aikaci, saboda mun ba da wasu hujjoji wanda ta yin aiki rukun kuɗin wannan na Fonds de Solidarité ba mu gamsu ba da yadda ake sarrafa su. Kenan babu ta hujja wanda za ta ba mu lalle kamar wani kuɗin iya zuwa daidai inda ya kamata a je a lokacin da aka huɗu wannan kuɗin aka gaya mutane. Kenan dangance da haka muka ce mu vraiment ƙungiyar mu insha Allahu za mu tsaye don mu ga wannan dala ba huda ba cikin biyan kowane malamin makaranta.
Sai dai ita ma a nata ɓangare gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta CNT ta bakin sakataren ƙungiyar malaman sakandare Jariri Labo ba su kai ga tsaye da matsaya ba.
Mu ga yanzu ƙungiyarmu har yanzu ta CNT ba mu samu ba muka yi taro ba don matsayi da matsayi bisa kan tahiyar da wannan al'amura, musamman taimakon da mu muke gani ta kamata a ce an kwadago ya ba da. Shine mutane suke ganin a lokacin da su 'yan kwantaragi ke jira a ɗauke su aiki dindindin, a lokacin da su ma ma'aikata su ganin ta kamata a ƙara masu albashi, to a lokacin nan ne kuma ake cewa su ne za a tambaya.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago na USPT ta bakin Saliya Ibrahima suna nan su kuma suna ci gaba da tuntuɓar juna amma cikin sirri don sanin matsayar ƙungiyoyinsu game da wannan buƙata.
Mu wajenmu kamar shawaran nan ba wasiƙa muke nan gayi, amma muna nan ga yin shi ƙasa-ƙasa. To mu wajenmu central da yawa suna nan su ma suna shawara mai son su yi abun nan cikin sirri ba tare da an yi ta rubuce-rubuce ana aika bisa yanar gizo ba. To wa'annan amsoshi da kuka gani kaman kaɗan ne daga cikin ƙungiyoyin da ya kamata su ba da amsa.
Manufar asusun haɗin gwiwa ko ƙwaryar tarbace ta gidauniyar FSSP shine tattara kuɗaɗe daga al'ummar ƙasar don tallafawa fannin tsaro da wasu ɓangarori da ke fuskantar gazawa da taɓarɓarewar tattalin arziki tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Idan dai ba a manta ba, 'yan kwanakin da suka gabata ne hukumomin wannan asusu suka sha caccaka kan sada zumunta biyo bayan bayanan da shugabar shi wannan asusu ta bayar Na kuɗaɗen da asusun ya ce ya kashe, daga ciki har da amfani da intanet ta kimanin sefa miliyan 45 a watanni 6 a ofishin gidauniyar, batun da ya janyo cece-kuce da tada jijiyoyin wuya.
To a gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka sake komawa Najeriya, rahotanni na ci al'ummar birnin Gwari na jihar Kaduna da Dogon Ma'azu na ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina da wasu yankunan jihar ne da sun sake zama jiya Laraba da 'yan bindigar yankunan domin jaddada yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin jihar Kaduna ta cimma. Waɗanda suka halarci taron sun bayyana cewa 'yan bindigar sun bayyana dalilan da ya sa suka riƙa kai hare-hare duk da yarjejeniyar, inda daga bisani suka nemi yafiya tare da neman a sake buɗe wasu kasuwannin yankin. Zubairu Abdulra'uf, ɗan masanin birnin Gwari wanda ke cikin waɗanda suka halarci zaman, ya yi min ƙarin bayani kan batutuwan da aka tattauna.
To wannan taro da ya gudana a jiya Laraba ya gudana ne bisa wata gayyata ko kuma kira ga al'ummomi waɗanda aka yi sulhu da su a birnin Gwari kan waɗansu 'yan matsaloli da suka taso wanda ba su taka kara sun karya ba, da kuma yadda ake kambama wannan batu na abubuwan da suka faru, ake ganin cewa ya kamata a zauna a yi matuka hanci. To taron da aka ce za a yi a unguwar na Cibi ya gudana ne a layin Lasan da ke karamar hukumar birnin Gwari, kuma ya samu wakilci daga shugabannin al'ummomi, hakimi, shugaban karamar hukuma da wakilai na su waɗanda suka shiga tsakani aka yi wannan yarjejeniyar zaman lafiya. Sannan ya samu halartar wasu mutane daga ɓangaren iyakanmu da Katsina, wato kamar wajejen su Dogon Ma'azu da Sabuwa. Sannan akwai wasu al'ummomi da ke yankin Gidigoro da ke jihar Niger domin a yi wa hanci akan batutuwan da suka taso waɗanda ake ganin suna barazana ga yanayin da aka kulla wancan yarjejeniya.
Kun kalubalance su akan rahotannin hare-haren baya-bayan nan?
Wato abinda muke so mutane su la'akari, hakika an samu abubuwa nan da can. Abinda ya faru ai babu yadda za a ce an samu zaman lafiya ko kuma an kulla yarjejeniyar zaman lafiya a ci kawai an yi kamar an yi ruwa an ɗauke. Dole zai ɗauki lokuta masu dama. Saboda haka an buƙace su me yasa suke wannan, sun kawo ƙorafinsu, sannan kuma sun nemi yafiya, kuma al'umma sun nemi yafiya kan wannan abu, sannan suka buƙaci cewa wato suna so su shigo cikin gari ko kuma su ƙara dawowa cikin al'umma da sauransu. Kuma aka bayyana masu wanda zai zo to su aje makamansu. Sannan suka buƙaci a buɗe kasuwa wadda take layin dawo taku yallo, wanda aka ce ba za a buɗe ba har sai sun aje makamansu, sannan kuma sun saki duk mutanen da suke riƙe da su.
To akwai wata sabuwar yarjejeniya da kuka sake cimmawa?
A babu wata sabuwar yarjejeniya. Dama irin wannan taro ya kamata a ce ana gudanar da shi domin ganin cewa inda aka samu 'yan matsaloli nan da can a yi ƙoƙari a gyara su. To saboda haka sun buƙaci yadda za a yi su shugabannin waɗanda aka yi wancan sulhu da su da waɗanda suka shiga tsakani da ɓangaren wato gwamnatin ƙaramar hukuma da shugabannin al'ummomi kamar hakimi da dakate da sauransu, an yi magana yadda za a ci gaba da tattaunawa tsakanin waɗannan ɓangarori da nufin ganin cewa waɗanda ma ba yankin birnin Gwari suke ba da kuma suke kawo hare-hare nan da can, to su ma ya kasance sun yi magana da gwamnatocinsu yadda su ma za su shigo cikin wannan batu domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Zubairu Idris Abdulra'uf, ɗan masanin birnin Gwari kenan. To a yau Alhamis ne dai ake sa ran ci gaba da sauraron ra'ayin jama'a kan batun dokar haraji da shugaban Najeriya ya aika majalisun dokokin ƙasar domin dubawa su amince da ita ta zama doka. Kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilan ƙasar ya fara zama a jiya Laraba. Honorable Sada Soli ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Katsina kuma ɗan kwamitin kuɗi na majalisar. Ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani game da irin buƙatun da aka fi gabatar masu kan dokar harajin.
Mutane daban-daban daga wurare daban-daban, kai hawo an su hukumomin gwamnati sun zo sun gabatar da ra'ayinsu kuma sun kalubalanci waɗansu sashina na waɗannan dokoki na haraji. Kamar hukumar kwastam ta nuna rashin amintarta da cewa akwai wata dokai za ta ɗauki aikinsu da suke yi, saboda haka sun nuna rashin amintarsu a wannan sashen da ya wannan magana, da kuma sauran ɓangarori na Najeriya da yawa, da yara da 'yan makaranta da masu kula da haraji da ɓangaren kansil na shari'a sun yi maganganu da yawa, da kuma mutanen Kano gaba ɗaya da ita kuma gwamnatin Kano gaba ɗaya.
Su ma sun gabatar da ra'ayi wanda ke mai mahimmanci, kuma ashe duk cece kuce da ake yi akan wannan dokoki ya nuna cewa lalle wannan dokoki suna da rauni kuma suna buƙatar yadda za a masu kwaskwarima.
To kamar yadda ka ambata, kamar wani irin shawarwari aka fi kawowa da ake ganin cewa shi aka fi magana a kai da cewa ya kamata ku yi la'akari da shi kafin ku amince da kudurin?
An kawo wannan shawarar da cewa za a ɗauki kashi 60 na cikin shi harajin saye da sayarwa da kuma cimaka da ake bayarwa wanda ake cema VAT a mai da shi a wurin da ake kirkiro kayan nan ko ake wurin karo nan. Mutane sun ba da shawarar cewa ina dalilin da za a kai wannan, ya kamata dai a ce kashi 60 din a kai wurin da ake cin kayayyakin nan da ake yi. Kuma an yi maganan abin da yake dangantaka da kamar a yi haraji akan dukiyar gado.
Don ita ce dama tambayar da zan yi cewa kamar wannan ɓangaren akwai waɗanda suka yi suka kakkausa a kai da cewa ya ci karo da dukkanin addinai da cewa bai kamata a yi wannan ba. Ku ya kuka kalli lamarin?
Gaskiya mun kalle shi da idon basira kuma mun la'akari da haka din ne. Saboda haka za a yi gyara wanda zai hana a yi haraji a kan dukiyar gado ko ta ƙarƙashin musulunci ko ta ƙarƙashin addinin Krista, wanda dukkan su ba su yarda da wannan abun ba. Amma magana guda ɗaya ce, idan gado aka raba shi aka ba kowane magadi rabon shi ya sa kuɗin shi a wurin kasuwanci, to dole wannan kasuwanci dole a mashi haraji. Amma gadin da ba a raba ba, dukiya tana aje ko ta ƙananan yara ana jujjuya ta, to bai yiwuwa a ce za a yi mata haraji. Kuma an fahimta da wannan, kuma dukkan mu da muke cikin kwamitin nan mun yi la'akari da wannan kuma mun fahimta da cewa dole a yi wannan gyara.
Wasu daga cikin fuskoki da aka yi tsammata cewa za su zo wannan sauraron ra'ayin jama'a su ne ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma masu rajin yaƙi da cin hanci da rashawa da kare fararen hula. Shin akwai yiwuwar sake gayyato su ko a'a gayyato su ne ba ku yi ba?
Duk mun gayyaci duka, duk wani ɗan Najeriya ko wata ƙungiya ko wata ma'aikata ko shi kan shi ma ɗan ƙasa yana da ra'ayin da zai gabatar da shi a wannan kwamiti, mun ba shi dama.
Bayan kun duk kammala tattara wannan bayanai tunda takwarorin ku su ma na sanatoci suna wannan zama, shin menene mataki na gaba?
Shawara tana badawa za mu zauna da ɓangaren su majalisar dattawa, sai mu zauna tunda duk abu ɗaya muke yi don kada mu samu rarrabo kawuna can gaba.
Zo kwana nawa za ku ɗauka kuna wannan taro?
Gaskiya zai kai har zuwa Litinin. In ma akwai damar da cewa za a ƙara ma 'yan Najeriya lokaci, za mu ƙara lokaci.
Honorable Sada Soli ɗan Majalisar Wakilan Najeriya kenan. To yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
A daren nan za a karkare wasan mako na 27 da za ta taburza tsakanin West Ham United da Leicester City a birnin London. A jiya Liverpool ta ƙara tazarar maki zuwa 13 tsakaninta da Arsenal wadda take biye da ita a teburin Premier League, kuma gwamnati tana da kwanton wasa. Liverpool ta doki Newcastle 2-1 Anfield, ita kuwa gwamnati ta tashi ɓaci a gidan Nottingham Forest. Manchester City ta mai gurbin Chelsea a mataki na huɗu sakamakon da ta je ta nasara akan Tottenham ɗaya mai ban haushi. Da ta Manchester United ta yi sama zuwa mataki na 14 bayan nasara 3-2 akan Ipswich da kunnen doki 1-1 tsakanin Brentford da Everton. An dakatar da kocin Liverpool Arne Slot wasa biyu sakamakon jan katin da aka yi masa wasan Premier League da Everton. Zai biya tare fan 70,000, kwatankwacin sama da naira miliyan 130 kenan. Alkalin wasa Michael Oliver ne masa jan kati bayan tashi 2-2 a Goodison Park ranar 12 ga watan nan. Kafar Real Madrid ɗaya ta kai wasan ƙarshe a Copa del Rey bayan da ta je ta yi nasara akan Real Sociedad da cin ɗaya mai ban shi a zagayen farko. Ranar 1 ga watan Afrilu Real za ta karɓa kuncin wasa na biyu. A ranar Talata ne aka tashi 4-4 tsakanin Barcelona da Atletico Madrid. Wasa na biyu da suka yi a bana bayan da Atletico ta je ta yi nasara 2-1 a La Liga. Sai cikin watan Afrilu ne Atletico za ta karɓa kuncin Barcelona a wasa na biyu na zuwa karawar ƙarshe a Copa del Rey. An soke jan katin da aka bi wa ɗan ƙwallon Manchester United Antony mai buga wasannin aro a Real Betis a karawa da ta ci Getafe 2-1. Daga baya ne Betis ta ɗaukaka ƙara da ta kai aka soke hukuncin. Antony ya ci ƙwallo uku ya bayar da biyu aka zura a raga a wasa biyar. Tun bayan da ya koma Spaniya a cikin Janairu kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakan nan. Betis wadda take ta buga teburin La Liga za ta karɓa kunci Real Madrid a gasar La Liga ranar Asabar. Yau ne za a ƙarasa wasa biya gasar Premier ta Najeriya karawa mako na 26. Rivers United za ta karɓa kuncin Katsina United da na Ikorodu City da za ta ziyarci Bendel Insurance. A jiya ne Kano Pillars ta yi nasara kan Akwa United da cin ɗaya mai ban haushi. Captain Rabi Ali ne ya ci ƙwallon a bugun fenaliti.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a Takabaranka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.